أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 6 ga watan Jimadal Ula, hijirar mai gidanmu annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jimadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. A muna cikin kitabun nikahi har yanzu, zamu tashi kitabun nafaqat, wato littafin da zai yi magana akan ciyarwa, haƙoƙi da Allah ya azama kowane bawa a kansa, da talaka da mai kuɗi, kowane za a yi mai bayani filla-filla. Su wane ne Allah ya azama talaka? Shine mata tai da duk wani abu da yake karkashi ne, mai dukiya kamar zakka da duk wani abu wanda yake ƙarƙashin wannan. Mala ya ce tafaddala Allahu ala ibadihi, Allah ya fifita tsakanin bayi ne, ma'ana Allah ya fifita akan bayi ne, kamar malan nasun ya ce ma Allah ya yi wata falala ga bayi ne. Menene? Farazaqahum min malihi, Allah ya azurta su ga dukiya tai. To kakkaji an ce Allah ya fifita ga bayi ne, ya azurta su da dukiya, kace kenan duk wanda ya hi kuɗi ya hika daraja. A'a, wato falalata Allah kai yana iya wa wani bai wadda bai yi ma ba, yayi ma wani bai wadda bai yi ma wani ba. Haka ne ko ba haka ba? To in ka fahimci wannan, sai ka fahimci abin da ake nuhi da Allah ya fifita tsakanin bayi ne, wa razaqahum min malihi, ya azurta su ga dukiya tai. In kai ba azurta ka da dukiya ba, sai ka koma ka bincika ka jiya Allah ya azurta ka da lahiya, ya hana ma wani mai kuɗi lahiya. Kuna fahimta? Haka Allah ka fifiko, sai kaga Allah ya azurta wani da hankali, wani gashi in ka gane kai mutum da shi amma mahaukaci na tuburan, akwai shi ko babu? Allah ya hihita wani da ilimi, kaga wani gashi kammalalle sai ya yi magana ka gano ashe dibgegen jahilina. Kuna fahimta wannan? To haka na baiwar ko ina, in ka kalli Allah ya wa wani baiwa wuri kaza, to koma ka kalli baiwar da Allah ya yi ma. Allah ya don shi Allah ka cewa wa in ta'uddu ni'matillahi la tahsuha, inda za ku ƙirga ni'imomin Allah ba ku iya kirge su. Kuna fahimta? Wato inda za ku yi ta kirgo ku ce Allah ya yi min ni'ima kaza, na yi min ni'ima kaza, duk ku yi ta kirgewa ba za ku iya kirge ni'imomin Allah ba. Allah ya yi ma bayi ne wannan falala daban-daban. Don haka farazaqahum min malihim wa amarahum bil infaqi, su waɗanda Allah ya fifita ta hanyar ba su dukiya, to kuma sai ya umarce su da ciyarwa. Ya umarce su cewa su ɗibi dukiyar nan su ciyar, shine bil infaqi minhu, ciyarwa daga dukiyar. Wa wa'adahum an yukhlifa alaihim fid dunya, Allah yayi musu alƙawali daggare shi. Menene alƙawalin? An yukhlifa alaihim fid dunya, Allah ya alƙawalin zai maye musu gurbin abin da sun haka tun a nan duniya. Idan kana da naira 100 ka ɗibi naira 10, ba sai an zo alƙiyama ba, Allah ya alƙawalin zai maye 10 ɗin nan, kuma a zo alƙiyama ya biyo ma da babban sakamako. Don Allah akwai kasuwancin da addari ba irin wannan? To shine ya musu alƙawalin zai maye musu fi duniya wa an yusibahum fil akhirah, kuma ya sakanka musu a lahira. Fa qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhallazina amanu, akwai mu'minai nan ko babu? To Allah yana kiran mu, ya ku waɗanda kun kai imani. Kamar mu an samu ce Allah ga mu haɗi mi kaka son ayi, sai Allah ce an fi min ma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khulla. An fi min ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da mun ka azurta ku. Umurni na Allah ka basuwa. Allah ya azurta ka, ɗibi ka ciyar, ka yi infaki, ka fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarka, ka hitar da haƙƙin iyalanka, makwabtanka, duk wani wanda ka san cewa yana da haƙƙi a cikin dukiyarka, fitar ba shi. Wa an fi min ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da mun ka azurta ku, min qabli an yatiya yawmun, tun kafin wani ne ya zo. Ashe kulba daɗe wallahi sai ya zo.
Yaya yinin yake? Kamar muna son mu sani Allah wani irin yini na. Sai Allah ya ce la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. La bai'un fihi, babu cinikayya a cikin wannan yinin, babu hada hadar kasuwanci. Idan kasuwanci ya hana ka bauta ma Allah, ko wasu harkoki sun hana ka yin ibada, to akwai yinin da babu hada hadar kasuwancin, ka mutu ka bar duniyar, ka zo ka girbi abin da ka shibka. Shine la bai'un fihi, babu hada hadar kasuwanci a ciki, wala khulla, babu abokantaka. Duk wani aboki da aggare ka wanda ka ganin ya isa shi kai matsaye, ranar babu ta tsakaninka da shi wallahi. Kowa li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowane mutum a cikin mutane wallahi wannan ne al'amari ne ya ishe shi. Wala shafa'a, kuma babu ceto. Wani irin ceto kenan ake nufi? Shine babu ceto ga kafirai. Shine Allah ka ciya wala famatan faquhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto baya amfanin su, ai alkafirun, ana nuhin kafirai. Ma'ana wannan aya tana yi ma ishara cewa gashi nan Allah ya ba da umarni ka ciyar, an yi yankan hujja da kai. Idan ka kiya kai yi kunnan uwar shaggu, to ka jira wannan ranar da ake magana za ta zo, kuma za ka ga abin da Allah ya faɗa. Allah ka tsare mu. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce qul li ibadiyal ladhina amanu. Kai annabin mu annabi Muhammad ka faɗa li ibadiyal ladhina amanu, ga bayina waɗanda sun kai imani, bayina da sun kai yadda ni ɗaya ake bauta ma, sun kai yadda kai manzon Allah kake, ga sako nan ka faɗa musu. Shine qul li ibadiyal ladhina amanu, faɗa ma bayina da sun kai imani. Kamar ana son a ce Allah mina na kaka son aka faɗa muna, faɗa muna mujiya. Sai Allah ya ce yuqimus salata, faɗa musu su tsayar da sallah. Qul li ibadiyal ladhina amanu yuqimus salata, abin da ake so da su su tsayar da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su ciyar daga abin da mun ka azurta su. Umurni na da wurin Allah. Qul li ibadiyal ladhina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Kamar an ce Allah ya kake sun mu ciyar? Sai Allah ya ce sirran wa alaniya, ku ciyar asirce, ku ciyar bayyane. Yaya ake ciyarwa asirce, ya ake ciyarwa bayyane? Shine malamai suke bayani. Idan zakata ta dukiya bayyana, me yafi amfanin bayyanawa? Saboda ka koya ma ƴan uwanka masu kuɗi cewa akwai haƙƙin Allah a cikin dukiya su fitar. Don in ka ɓoye kai asirce, abubuwa kamar guda biyu za su biyo baya. Na farko dai zaka ja ma kanka tuhuma. Me ya tuhuma? Cewa baka fidda haƙƙin Allah a cikin dukiyarka. Na biyu, baka yi abin da za ka koya ma 'yan uwanka masu kuɗi ba. Wani lokacin da kai zai tuna cewa wane da yayi zakka kila na ma fi shi dukiya, amma gani ni shekara kaza bana fitar da zakka, wane da yayi ya tunatar da ni. Abin yayi amfani ko bai yi ba? Sirran wa alaniya. To wace ake son a bai a asirta kenan? Shine ciyarwa wadda ba ta wajibi ba. Kaga wani cikin matsala kana son ka taimake shi, to ɓoye ka bashi wani abu, kai mai dungune. Kun san dungune? Irin kyautar da sai mutum ya aza kuka. Ka ce na'am, zaka gwada. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisi sahihi, kamar hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai mutane guda bakwai waɗanda Allah zai wa inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Akwai mai son ya shiga inuwar ko babu? To cikin mutanen guda bakwai sai manzo Allah ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da yayi sadaka da abin sadaka ya ɓoye wannan abin har sai da ya zan hagu ne bata san abin da dama ta ciyar ba. Wannan kinaya ta manzon Allah kai ba sai ka tambaye wane ba cewa wane ina son in taimaka ma wane, mi kaga a mi taimako ne zaka sai ka faɗa ma wani. Zo ɗai kai mai dungune da daddare, sallama mai, yana hitowa ɗai ka miƙa mai jikkakka wucewarka. Kun san in mutum ya samu irin wannan dungune ko mata ta bai son ta gani, iya shiga tole ya ka shiga. Tana haɗin malla yana wato kuɗi ɗaya da wannan, kuna fahimta, suna da wani sirri na daban. Duk sadda ɗan adam ya riƙa abin da bai taɓa rikawa ba, sai ya ɗan yi haukan nan ko ta minti duta ya ɗan ruɗe shi nan shi nan. Kuna fahimta? Don haka dai Allah maɗaukake ce sirran wa alaniya min qabli an yatiya yawmun la bai'un fihi wala khilal. Tun kafin wani ne ya zo wanda la bai'un fihi, babu cinikayya a cikin wannan yinin, duk kuɗinka lokacin ba sa aiki, wala khilal, kuma babu abokantaka, domin khilal jam'i ne na khulla. Kuna fahimta? Sabanin malaman da suke cewa masdar na a jam'i ne na khulla, ma'ana dai Allah yana ishara cewa yanzu da kake da dama wallahi ka ciyar, akwai wani lokaci wanda ciyarwa ba ta da amfani kuma za ka yi da na sani. Hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi wace irin sadaka tafi? Manzo Allah ya ce anta saddaka wa anta sahihun shahihun tahashal faqr wa ta'ammalul ghina wa la tumhil hatta idza balagat al hulqum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta saddaka, abin da ake so ka diba kai sadaka.
Wa anta sahihun, kana lahiya lau gunsun gumin katunka, sadda kana iya yunkurawa ka tashi da buhun dawa. Wa anta shahihun, kana kwaɗayin kuɗi sadda ana tsere da kai, abokaninka sun gina manyan gidaje, sun sai manyan motoci, suna tahiya suna abin. To wannan lokacin ɗibi dukiyarka ka basuwa saboda Allah. Yadda suke son dukiyar kana so, amma kai kana son wani abu wanda ba su san girma ne ba, shine aljanna. Kuna fahimta? Shine wa anta sahihun shahihun tahashal faqr, kana jin tsoron talauci. Sadda kake jin tsoron ka a cewa ne yayi kwana mun dan ga ya dan sassabta, a'a, ɗiba ka ciyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har rantsuwa ya ce sadaka ba ta rage dukiya. Kuna fahimta? Wa ta'ammal ghina, kana guri na wadata, sadda kana son a ce kai awwa ne, kai awwa ne. Manzo Allah ya ce kakka jinkirta har sai rayuwa ta kawo ga makogaro, ka dora faɗan abawa ne kaza, abawa ne kaza. Sannan ko kai sai mu ce da Allah gigina na rashin lahiya, magada na yaka sun yawa shari, ku bar musu kayan su. Saboda haka dai ku yi ƙoƙari ku ciyar. Yanzu duk dai ana son a nuna mami babin da malam ya kulla ya kafa mai hujja da nusus qur'aniyya. Kuna fahimta cewa ga ayoyi na Allah yayi umarni a yi mi a ciyar. Mi gaba Allah maɗaukaki ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, wa ma anfaqtum min shay'in. Ayar da mun ka wuce baya, in kun lura malam bai cika ayar ba, inda malam ya kawo min qabli an yati yawmul la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kuna fahimta? Muhalli shahid, malam yayi muna iktibasi na abin da yake da alaka da ayan mu. To don ku gano, na ce wannan ceton da an hakore wani irin ceto na? Ceto ne na da kafirai suke nema ba za su samu ba. Don ƙarshen ayat sai Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalumai. Ku diba yadda Allah madaukake yayi hasarin magana, wal kafiruna humuz zalimuna. Kun ga lafazin al kafiruna mubtadana, azzalimuna khabar nashi, to hum sai ya zama mi damirul fasali bainal mubtada wal khabar lidilala ala hasar al mubtada fil khabar, don a nuna azzalumai in kana son ka san to su ne kafirai. Kuna fahimta? Don da wannan yan bid'a ke amfani sai su ce ai Ahlus sunna sun ce babu ceto, sun karanta aya sun ce ai Allah ya ce yawmul la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, sun ce babu ce. A ce a'a, baka gano ceton da ake magana ba. Ahlus sunna su sun kai kowa yadda da ceto, dan su sun karanta hadisin Buhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a zo wuri na ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni adda wannan dama, ni adda wannan dama. Manzo Allah ya ce zai zo ya yi sujuda gaban Allah ya faɗi kalmomin da bai taɓa faɗin irin su ba, don bai san su ba sai wannan rana a sanar da shi. Allah ya ce tadda kanka roƙi abin da haka buƙata a baka. Don haka manzon Allah sallallahu shi dai adda wannan rana, hatta Annabi Adamu albarka Annabi Muhammad zai samu. Don haka wannan lokacin in kai na miza ka cewa matakka, babanka, kakanka, manzon Allah sai ya ce ya rabbi ummati ummati, ya rabbi ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata. Don haka sai a tambayi manzo Allah waɗi abin da haka so. Manzo Allah ya ce aje a yi hisabi kowa ya san matsayi ne. A wannan lokacin ne za a zo a kafa wato mizani, a zo a yi hisabi, dan aljanna yayi aljanna. Don shi Allah maɗaukaki yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sannu za a baka sai ka yarda. Za a ci gaba da baka ceton, a baka sai ka ce Allah yanzu abin da don duka buƙata an yi min. Annabi Muhammad kenan. Don haka babu abin da ya kai darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala ta'ala, Allah madaukake cewa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kun ka ciyar na komi, kakka dibi ka dibi kuɗi ka rabe ka yi sadaka, a ce wallahi ka yi hankali in kuɗin nan sun haƙare ka gama yawo mutanen nan da a'a. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kun ka ciyar na komi, fa huwa, shi Allah, yukhlifuhu, shi Allah shi yake mai wannan gurbin. Abinda duk kun ka ciyar Allah shi yake maye wannan abin da kun ka cire. Wa huwa khairur raziqin, shine mafi alkhairin masu azzirtawa. Allah da kai ne yayi tawa kai ne irin wannan kirari da Allah madaukake yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban talici mutun da aljani ba sai dan su bauta min. Sai Allah ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yudimuni, bana nufin wani arziki gare su kuma bana nufin su ciyar da ni. Duk duniya duk wanda ya taimake ka akwai abin da yake so wata rana. Muna fahimta? In babanka na ya taimaka ma ya biya ma kuɗin makaranta, yayi ma sutura, ya baka tarbiyya, sun ya kai ranar da ya gaza kai ko ka ɗauka. Haka ne ko ba haka ba? Don haka duk wanda ya taimaka ma akwai ranar da kai ko yana da wata buƙata gare ka, amma ban da wa. Don shi Allah ce ma uridu minhum min rizqin, ni bana nufin wani arziki gare su, wa ma uridu an yud'imun, bana nufin su ciyar da ni. Kamar kayi tambaya Allah ya wannan abu yake, sai Allah ce inna Allah huwa razzaqun zul quwwatil matin.
Allah shine mai azurtawa mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi, don a gwada ma bayan azurtawar kuma shi adda ƙarfin kare duk wanda yake son ya kare. Don haka ka ara ma wasu ƴan aninne cikin akawun ka ɗora busar gaba kana waɗin sai mun hana wa'azin nan, wallahi Allah na kare ka ga tsara. Kuna fahimta? Haka Allah maɗaukaki wani wuri yake cewa ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane, nan kowa ya shiga, su honorable, su excellence, duk wanda kaka gani duniya yana iza Allah ka faɗa ya shiga. Allah ya ce antumul fuqara'u ila Allah, dukkaninku talakawa na, mabukata kuke a wurin Allah. Wane ne mawadaci? Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadacin da ya wadace kai ne, babu wani wanda ya wadatu daga gare shi. Hamid kuma shine godadden sarkin da ko ka gode ko kaka gode ya riga ya gode maka ne. Sai Allah ya ce in ya sha ayyushibkum, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya kwashe ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wasu halittu waɗanda ba ku ba, waɗanda za su bauta mai, su yi mai da'a, su saurari wa'azi kuma su taimaka masu wa'azi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abin da ya gagare Allah ba ne. Don haka wato in kana karanta Alqur'ani kai ka san wallahi Allah ya yankan hujja da kowa. Jiran ɗaya akai ka zo a ɗauko ma littafin ka a ce ma karanta da kanka, ikra kitabaka kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba, ka isa ka wa kanka hisabi. Don haka dai Allah maɗaukaki yake cewa huwa khairur raziqin. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, waɗannan da suke karanta littafin Allah, mutanen da suke karanta littafin Allah sun yi imani da shi, wa aqamus salata kuma suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da mun ka azzirta su, sirran wa alaniya, suka ciyar asirce da bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Yarjuna suna masu yarda da mi tijaratan lan tabur, wani kasuwanci wanda baya yankewa. Wani irin kasuwanci ne wanda baya yankewa? Shine infaki da kai saboda Allah. Usmanu dan Affan, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabi na manzon Allah, yayo oda. Kun san Usmanu dan Affan bil billionaires ne. Yayo oda kaya da Sham, an zo karuka na raƙumma sun kawo kaya, ƴan kasuwa Madina sun tarbi kaya. Don haka kowa ya gwada sito sito ɗin abin da yake so, an ƙare. Usmanu ya ce a fara ciniki. An ka fara ciniki, an ka yi ta ciniki, an ka yi ta ciniki, ƙarshe sun haka inda ba su iya ƙarawa. Suka ce Usmanu yanzu ba wanda zai iya ƙara ma, ya ce har yanzu cinikin ku bai kai irin yadda nake so ba. Suka ce don me? Yace saboda ina da wanda ciniki ne ba ku iya sayewa da ya kase. Wane ne? Yace Allah. Don haka kayan nan a ɗauke su a rabe su gaba ɗai saboda Allah. Usmanu dan Affan kenan. Kun san misalin wannan? Kamar a ce Aliko Dangote oda te gaba ɗai da an kawo Najeriya ce a rabe matalakawa. Suna iya wannan? Wani ya ce oi. Kuna fahimta? To wannan abin da ya sani baku irin wannan misalin don ka gano girman abin da Usmanu ya, don in wani ya taɓi Usmanu kusa gare ka ya so kai ka sa mai ilba. Wallahi ka ba shege kashi duk wanda ya soki Usmanu kusa gare ka. Amma mutum ya soki Usmanu ku zauna ku ci abinci ya hito ya ce ba wani kwana biyu da mi. Irin waɗannan abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai Allah Maɗaukaki ya ce waton suna masu yarda da kasuwanci wanda bai yankewa. Me gaban? Liyuwaffiyahum ujurahum, saboda Allah ya cikanka musu sakamakon su, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya ƙara musu da falalatai. Innahu gafurun shakurun, shi Allah mai gafara ne kuma mai godiya ne. Allah mai gafara na ga zanubai kuma mai godiya ne ga aikin bayi. Waja'ala subhanahu wa ta'ala al-infaq min sifatil muttaqin, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ciyarwa, a ɗibi dukiya a ciyar, min sifatil muttaqin, tana cikin siffofi na masu tsoron Allah. Ga yanan Allah ya faɗi waɗannan haruffa alif lam mim, alif da lamun da mimun. Malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffan. Akwai malaman da suke cewa wannan ana nuna mu'jiza ta Alqur'ani, tahaddina Allah yake wa duk wani wanda yake inkari ga Alqur'ani. Kamar Allah na cewa ku Larabawa kuke, fasihai kuke, duk wani abu da ya kamata a faɗa kuna iya faɗi. To ga haruffa nan da an ka gina da kalmomi na Larabci, ku ɗauki alif, ku ɗauki lamun, ku ɗauki mimun, ku zo da saja'i na magana ya zama yana da banƙaye irin yadda karatun Alƙur'ani yake. Za su iya? Wallahi ba za su iya ba. Kuna fahimta? Don haka duk ma'anar da ka basuwa, ma'anar za ta zo daidai. Sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Zalika ismul ishara ne. To me yasa an haka wa zalika? Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce ma'ana tai hadha hadhal kitab, ma'ana wannan littafi. Wasu malamai sun ka ce a'a, har yanzu zalika yana nan ga ma'ana tai ta zahiri, ismul ishara ne. An ce zalikal kitab, wancan littafi da kake cinka, don mi? Li'uluwi darajatihi, Saboda ɗaukaka na darajojin Alƙur'ani, maganar da babu irin ta, littafin da babu iri ne, don haka bai kamata a aje shi kusa ba, sai a ce ma wancan littafin da kake gani yaya yake? La raiba fihi, babu kokonto a ciki ne, sako na da wurin Allah. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Shi Alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Menene ma'anar shiriya? Shine bayani ne na shiriya ga duk wanda yake tsoron Allah. In ya saurari Alqur'ani ya san cewa wannan wani sako na wanda ya gagari dan adam. Allazina yu'minuna bil ghaib, kamar an ce su wane ne almuttaqin? Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suke imani da fake. Menene imani da fake? Me ake kira ghaibi? Daga gaba ya ghaibu. Kuna fahimta? To yanzu daman kun san ana kawo ismul fa'il ana nuhin masdar, daga al-ghaib ne. Kuna fahimta? To me ake nufi da imani da gaibi? Malamai suka ce abin da ake kira gaibi shine duk wani abu wanda baka iya gani ne da idanu, baka iya jin kamshi ne, baka iya jin ɗanɗano ne, baka iya lalaba shi. Me fa'idar gani da idanu? Shine in kana gani da idanu sai ka faɗi launin abin. In kana jin kamshi sai ka faɗi irin kamshin da wannan abin yake da shi. In kana jin ɗanɗano sai ka ce garɗi gare ko yami gare ko zaƙi gare. Haka ne ko ba haka ba? Baka iya lalabawa balle ka taɓa ka yi mi ka ji shi. To wannan shi ake kira gaibi. Babu abin da zai tabbatar ma wannan sai imani. Imani, in ka yi imani kawai sai ka yadda saboda Allah ya faɗa. Shine allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suke imani da gaibi. Kamar menene gaibi? Misali kamar alkiyama, akwai wanda ya gani, amma me yasa mun ka yadda? Saboda Allah ya ba da labari. Kamar azabar kabari, akwai wanda ya gani, me yasa mun ka yadda? Saboda Allah ya ba da labari. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da baka ganin su, baka jin su, baka lalaba, baka jin kamshin su, baka jin ɗanɗanon su, amma tunda Allah ya ba da labari kai imani, kuma in wani ya ce babu su kana iya bashi kashi. Shine allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suna tsayar da sallah. Kun ga Allah bai ce suna yin sallah ba, saboda in kana wata sallah baka wata sallah wahalar banza ta kakai. Kuna fahimta? Misalin wallahi wanda ka wata sallah bai wata sallah, kamar wanda kowane watan azumin Ramadana zai ɗau azumi amma 27 ya kai ko 28. Da shi da wanda bai ko guda ba matsayin su guda. Kamar mutum ya ɗau azumi sai karhe 5 na ya ce ya sha ruwa ne, ya ce yan ruwan ga su ɗaya na kurba kuma isuwa zan yi. Muna fahimta? Saboda haka sallolin guda biyar aka so. Akwai matasan da wallahi daga azumi sai azumi suka sallah. Akwai su ko babu? Kashi ɗaya, wato kashi ɗaya Allah zai baka. Yanzu duk matsalar da sahabban manzon Allah suke saɓani a kanta, wai shin wanda yake yin wata sallah bai wata sallah kafiri na ko ba kafiri? Yanzu sun aka yanzu a tattauna kafiri kake ko ba kafiri ba? Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Saboda haka Allah madaukake cikin yabon da ya ce wa yuqimuna salata, muhalli shahid cikin aya sai Allah ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da mun ka azzarta su. Wato siyakin Alqur'ani zaka ga Allah ya riga ya kare baka kowace irin hujja. Cewa wa mimma razaqnahum, daga abin da mun ka azzarta su, sai Allah ya ce mi yunfiquna, suna ciyarwa. Ashe wallahi in kai sadaka da dukiyar su ta wahalar banza ta kai. Allah na azurta ka da kayan wani. In ka ji an ce an azurta ka halat aka nuhi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallahi duk Sakkwato ka gine ta da masallatayya, duk mutanen Sakkwato ka kai su Saudiya, in dai haramun na kashi dai Allah zai baka. Ba wai magana a ce ai Allah gahuru rahimun na, amma wallahi kai kashi zai baka. Saboda haka ya ku al'umma ya kamata mu sani cewa gaskiya sunanta gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai tsarki na bai karɓa abu sai mai tsarki. Don haka duk wanda zai infaki ya ɗibi halatta ya basuwa. Wallahi in dai haramta ka sha kayanka saboda kashinka kai za ka sha ne. Wallahi ka gina masallaci kuma Allah ya baka kashi. Waɗanda sun kai sallah sallah su ta yi lahiya lau, amma kai kayi wahalar banza. Na sha baku misali, kamar mai mota ya watsa ma kwata, wallahi wani ya ce subhanallahi akramaka Allah, ga kwata nan amma ga hitsari ga gongo ka wanke. Don Allah kwatar ta wanke. To wallahi saboda haka su honorable ku ban ma kai mutane hajji in dai kun san ba albashin ku ba ne. Ku ɗibi albashinku ku biya ma mutane hajji, ku gina masallaci. Wallahi in ba haka ba sha kayanka ka sha kashinka. Wa mimma razaqnahum qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbasin sahabi cikin sahabban manzon Allah, ya ce zakatu amwalihim, zakat dukiyoyinsu ake nufi, ma'ana su fitar da zakat dukiyoyinsu. Walakin lafzan nafaqa a ammu, sai dai lafazin nafaqa da Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun a ammu ya zama yafi gamewa sama da ka takaita shi cewa zakka ɗaya ake nufi. Fa yashmalu zakata wa ghayraha, wato ya kumshi zakka da wani zakka minan nafaqatil wajiba, cikin ciyarwa na wajibi. Ya kumshi zakka, ya kumshi wani ciyarwa na wajibi wanda ba zakka ba. Akwai ciyarwa na wajibi ko babu?
Akwai su. To wannan cewa wa mimma razaqnahum yunfiquna ya kumshi har wannan ciyarwa din ta wajibi wadda ba zakka ba. Kamar mi a gaba? Wali zalika qala Ibn Jarir, wani bijinin malamin tafsiri Ibn Jarir Dabari, kakan masu tafsiri na duniya kenan. Ibn Jarir Dabari ya ce wa aulat ta'wilati bil aya, mafi kyawu mafificin fassarar da an kai ma wannan aya, wa ahaqquha bi sifatil qaumi, mafi cincinta ta da siffar waɗannan mutanen da Allah ya ba da siffar su cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun, an yakunu kanu li jami'il lazimi lahum fi amwalihim mu'addina, ay an yakunu mu'addina, su kasance suna masu miƙawa masu bayarwa, li jami'il lazimi lahum, ga duk wani abu wanda ya lazimce su, fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu. Shi ya kamata su kasance ya zama sun ba da duk wani haƙƙi da a cikin dukiyarsu, duk abin da ya zama wajibi gare su to su fitar da wannan haƙƙin. Ayat ta fi cancanta da haka nan. Zakatan kana zalika au nafaqa, shin zakata ko ciyarwa, man lazimatuhum, wato au nafaqata man lazimatuhum, ko ciyar da wanda man lazimatuhum nafaqatuhu, wanda ciyar da shi ya lazimce su, min ahalin na mata, wa iyalin da iyali kamar iya, wa ghairihim da wasunsu, mimman tajibu alaihi nafaqatuhu, cikin waɗanda ciyar da shi ta wajaba gare su cewa wane haƙƙi naka ciyar da shi, bil qaraba, ta hanyar zumunta, dan uwanka na, wal milki ko mallaka, bawanka na, wa ghairi zalika ko wani wannan da wani wannan, li'annahu amma wasafahum, saboda shi Allah subhanahu wata'ala ya game siffanta su cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Amma wasafahum, ya game siffarsu, ma'ana da ciyarwa ta wajibi, ma'ana da zakka wadda attafarilla gare ka, da ciyarwa ta wajibi kamar iyalanka, kamar matanka, kamar ƴan uwanka, kamar bayinka. Allah ya game siffarsu wa madahahum bizalika, kuma Allah yayyabe su da wannan. Don cayi allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kun ga Allah yayyabe su saboda mi yin wannan aiki, ma'ana yadda sun kai imani da gaibi haka kuma suke tsayar da sallah, har yadda suke tsayar da sallah haka duk abin da an ka azzirta su kuma suna ɗiba suna infaki. Ashe don Allah mumini na zama marowaci ba siffa ce ta ahli sunna ba. In ka ji mutum da hannu kwange to har yanzu sunna ce tana da saura. Sun aka yi ahli sunna ya buɗe hannu ne haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin laba in ba wurin kalimar shahada ba. Kuna fahimta? Manzon Allah ba a taɓa roƙo ne ya ce babu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam in akwai kaɗan ya basuwa, in ma babu a yi ma magana mai daɗi. Amma yanzu muke faruwa? Bawan Allah yana cikin matsala ya kai ko sai duk ya kare cikin Allah daga ba mutane. Ka san halin da ake ciki. To shin don Allah duk dalilin da yasa ya isko ka, ai ya kamata ka gode ma Allah. Inda Allah ya ga dama wallahi kai za kana rege-rege wuri ne. Amma har ya zan wani ya ga wata siffa wata alama ya isko ka da nuhin taimako, wallahi kamata ya ka faɗi ka yi sujuda ta godiya ga Allah. In akwai yi ƙoƙari ka bashi, kai ko wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Amma kwange ka gani, hadisi ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wani ne da bayi za su waye gari illa wa malakani yanzilani, sai face mala'iku guda biyu suna sabka. Yaqulu ahaduhuma Allahumma adi munfiqan khalafa. Ɗaya daga cikin mala'iku abin da ya ce, ya Allah duk wanda ka taimakon mutane saboda Allah, ya Allah ka maye mai. Misali gari ya waye ka fito sai ka ga samari suna ta hamma, sai ka ce Ali saho ma guda 10 cikin su kowa ya samu kwalaman matar da ya kaso kaɗo nauyi. Ai ba da misali da samari kun ce Allahu akbar. Kuna fahimta? Wa yaqulu al-akhar, guda abin da yake cewa Allahumma adi mumsikan talafan, ya Allah duk mai kwangewa ka izo mai musiba. Don shi wallahi duk mutumin da bai taimako zo ɗaya kai zaman ka. Komi daren dadewa sai ya baka tausayi, don kullum musiba tana bisa kai ne. Kuma duk mutumin da yake ciyarwa yana taimakon bayin Allah, wallahi zaka ga yadda Allah zai yi mai. Yana cikin abubuwan da mafi yawan masu kuɗin mu ba su yawan yi. Kun san ko menene? Shine kawai ka ji wani bawan Allah cikin unguwarku an sa ranar wanki ɗiyatai, kalaɓaɓa cikin dare yana haɗin ƙaƙazayi ƙaƙazayi, bai san wanda zai ba, kowa bai sani ba. Kalaɓaɓa cikin dare ka dunguna mai kuɗi, ka ce na ji an ce za a wanke yarinya ka ga ɗan saƙo. Don Allah ka samu farin ciki ko baka samu ba? Galibin mutanenmu ba wani ya ce wallahi ka samu, kila ya taɓa wanke ɗaya. Ku samari ba ku sanin wannan yaren. Ni a gaba. Wa kullum min al-infaqi, kowane daga cikin ciyarwa wa zakatin da zakka, mamduhun bihi mahmudun alaihi, wanda an kai yabo akai ne kuma abin godiya na akan sa. Qala Ibn Kasirin, Bijinin malamin tafsirin nan Ibnu Kasir yake cewa kasiran ma yaqrunu Allahu ta'ala baina salati wal infaqi min al amwal. Da yawa zaka ga Allah yana goyawa tsakanin sallah da ciyarwa. Sai Allah ya goyo bayanin sallah, ya goyo bayanin ciyarwa tare, shine min al amwali, na dukiya. Fa inna salata haqqullahi wa ibadatuhu. Sallah da kake gani haƙƙin Allah ne kuma bautar Allah ne. Wa hiya mushtamilatun ala tauhidi was sana, wa hiya mushtamilatun ala tauhidihi. Ita sallah kumshe take da tauhidin Allah, kadaita Allah gaba ɗaya. Sallah tana nuna ma tauhidi, kadaita Allah, was sana'i alaihi, da yabo ga Allah, wa tamjidihi, da girmama Allah, wal ibtihali ilaihi, da kankan da kai zuwa ga Allah don neman buƙata, Allah ya biya buƙatar, wa du'aihi, da roƙonai, wa tawakkuli alaihi. Domin al ibtihal at-tadarru ila Allah, kankan da kai zuwa ga Allah don neman wata, Allah na son ka nuna kai ba kowa hake ba. Kuna fahimta? Amma ho a wuri nai. Kuna fahimta? Don mutane sun kasa bambancewa tsakanin mi tawadi'u da tazallul. Kaskanci ne ka zo ka kaskanta Allah ya sanar sheka Qur'ani, ya sanar sheka hadisi, ka san sunnar Manzon Allah, ka zo ka kaskantar da kanka zuwa ga wani katon jahili, wannan tazallul na, kaskanci na. Ka ce akramaka Allahu irin ka ce ai tawadi'u min sifatil muttaqin, sai a ce a wanga ba tawadi'u na ba, tazallul na. Kuna fahimta? Wato ku kula da wata ka'ida, duk wanda ya miƙe kafa tai to dole ya lankwashe hannu nai. Kuna fahimta? Duk wanda ya miƙe hannu nai dole ko ya lankwashe kafa tai. In ba haushe kake ta ka gane. Ma'ana idan malami ya miƙe kafa tai ya ce zai yi bayanin duk abin da ya fahimta gaskiya, dole ko shi wa hannu ne haka. Wallahi in kana zuwa kana cewa a baka, dole ko kafan nan ka tankwashe ta. Kuna fahimta? Amma in kai miƙa hannu, wallahi dole ka lankwashe kafarka, don dole wani honorable ya ce a bayanin nan naku ya ɗan yi zahi, ka ci ranka daɗe, jibi za a canza shi. Saboda mi? Yana aika ma sako. Kuna in ka san za ka yi haka, to tun harko lankwashe kafarka. Amma wallahi abubuwa guda biyu ba su haɗuwa wuri guda. Kuna fahimta? Wani babban basaraki ya taɓa shiga wani masallaci. Ko da ya shiga mutane sun ka tashi ana ta zuwa ana miƙa gaisuwa, saboda ga kuɗi ga sarauta kuma ga kyauta. Ba sarauta ɗaya ta ba, hannu ne dunkule a yana kyauta. Kun san mutane suna da wannan ɗabi'a. Komi kuɗin ka wallahi baka ba kowa komi, ko kallo baka ishi mutane ba, don wani ko ɗaɗa mamari shi na yi. Don kakka ɗauka kuɗin ɗai, ga sarautar ga kuɗin kuma ga kyauta. Mutane sun ka tashi an ka zo an kai ta gaisai. Akwai wani babban malamin hadisi can gehe, ko dibi ne bai yi ba. Kuna fahimta? Ah, ya zo ya zauda an ka ƙare abin da aka abin nan, to shi mamaki ya isa iri ne kowa ya gaisai. Don haka da an ka tashi basaraki ya koma gida sai ya kire babban yaro ne, ya samu kaya. Mun san in Bahaushe ya ce kaya ana nufin manyan kaya, ya zubo cikin jikka. An ka je a zo a kai ma mallan. Ana zuwa da kaya an ka bugi jikka an ka miƙa wa mallan. Mallan ce mina na, an ka ce a mai gida ya ce a kawo ma, ya ce aka faɗa mai ai inda na miƙe hannuna to dole in lankwashe ƙafata, tunda ya ga na miƙe ƙafata hannuna na mai da abina a mai san mai. Shi na shi ko basarakin abin ya taɓa shi ya isko mallan. Ya ce wallahi inda ka amshe su ni ko da na sare ma hannu, don ba a haɗa abubuwa guda biyu, ka yi girman kai kuma ka yi kwaɗai. To ya kamata ku sani wannan ina baku formula na duk 'yan siyasa haka suke. Kuna fahimta? Mafi yawa haka suke. Don haka dole na wallahi duk malamin da ya ce zai yi da'awa dole ya kama kai ne, dole mutum shi yi sana'a. Kuna fahimta? In baka yi sana'a ba yadda ka san hankici za su mai shi ka. Yanzu tsakaninku da Allah tun shekarun da muka karatu ga kun taba ganin wani dan siyasa ya taho nan? Kun taba gani? Misa su ba su son kayan mu. Don Allah akwai rashin sanin ciwon kai kamar wanda bai son kayan ka kai ka so nashi. To amma kun san abin mamaki, yanzu sai ana gadda zaɓe sai a fara bugo muku waya. Ba ni kun ka ce in muku karatu ba, canza a karamaka Allah muna ganin ƙoƙari Allah ya sa. Kana ganin ƙoƙari, ina kaga ƙoƙarin da kai an kai ƙoƙarin? Kun san target ne in taho kawai in tara ku in ce to na ga maslaha, wai na ga maslaha kaina kenan ko? Don yanzu don Allah akwai kamata yayi a ce duk wani honorable da kasun ya samu wani abu ta ɓangaren mu to ya taho ayi karatun da shi. Ya taho ayi karatun da shi. Amma babu ruwa ne da ku, babu ruwa ne da da'awar ku, sai lokacin da campaign ya kama sannan wai shi fara bugowa wai suna ganin kaga kamata ya ka mai mari. Kana ganin ƙoƙari don ka an kai, ina ruwanka da mu? In kana tare da mu zo ka shiga cikin sauran bayan Allah. Ku kula da abin da wato ku kula da wani abu, wallahi sai an daure. Haka abin yake. Masallaci ho in za suna wai sai an tare musu wuri. Don haka ga bayan Allah yaro ma ya haddace Qur'ani yana zaune sai kai tashi mai gida, wa an mai gida, yaron na an mai gida wallahi. To irin haka sai su ce ba a mutunta su don shi ba mu ba mu kosun ku taho wallahi ku tsaya can, don in kun taho da wallahi in ka taho da baya can za ka tsayawa.
Wannan ita ce ka'ida. In ka ga ka samu gaba, to wani makwaɗaici ya tashi ya baka, ko ba a ba kowa sahun gaba. Wai don ku sani kaga ce a aini ni ce kai ka ce yanzu aljan Allah na za a ganawa da shi, wai kana nufin kenan wani ya shiga kai ka koma baya. Don haka wannan ya kamata ku sani cewa mi a gaba. Fa inna salata haqqullahi wa ibadatuhu wa hiya mushtamilatun ala at-tauhid was-sana'u ala was-sana'i alayhi wa tamjidihi wal ibtihali ilayhi wad-du'a'ihi wat-tawakkuli alayhi wal infaqu huwa min al-ihsan. Ciyarwa yana cikin ihsani ila al-makhluqin, zuwa ga talikai, bin naf'il muta'addi ilaihim. Ciyarwa yana cikin mi? Yana cikin kyautata zuwa ga talikai bin naf'il muta'addi ilaihim, da amfani wanda ke tsallakawa zuwa gare su. A sallah in kai waƙa amfana kanka, to yanzu son aka kai wani abu wanda wani zai amfana, ka dan ɗebo yan kaya ka miƙa ma bayin Allah waɗanda ka buƙata. Wa aulan nasi bi zalikal qaraba, wa aulan nasi mafi cincintar mutane bi zalika da irin wannan kyautatawa da aka magana shine alqarabat, wato waɗanda suke makusanta kai ƴan uwanka, kamar kannenka, kamar yannenka, waɗanda suke da kusanci gare ka, sun fi kowa cancanta kai musu wannan. Wal ahlun, da iyali kamar matanka da sauransu, wal mamalik, da bayi, summal ahbabu, sannan masoya, abokanan arziki, ka ɗiba ka miƙa dama, ka miƙa hagu, ka miƙa hagu. Haka manzon Allah ya faɗi cikin hadisi, ya ce innal akasarina humul aqalluna yawmal qiyama illa man qala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi, ya ce wa qalilun ma hum. Manzo Allah ya ce innal akasarina humul aqalluna yawmal qiyama, ku sani ha waɗanda sun kahi yawan arziki masu kuɗi humul aqalluna yawmal qiyama, su ƴan kaɗan cikin masu samun rabo ranar alkiyama. Manzo Allah naka maganar waɗanda an ka tara ma dukiya ƴan kaɗan na ka samu rabo ranar alkiyama, shine ma'ana innal akasarina humul aqalluna yawmal qiyama illa man qala bil mali hakaza wa hakaza, sai wanda yayi haka da haka, ya dama hagu, babu ruwa ne, duk wanda ya cancanta a taimaka ma taimaka mai yakai, ko kana fati ne ko baka fati ne, kun san yanzu in baka fati mutum ka shiga uku. Don haka maki ne kake, ita zama maki ne, yi ta roƙon Allah ya jaye muna wannan bakar demokuraɗiyyar mu huta, ba shikenan ba. Illa man qala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi, sai manzo Allah ya ce wa qalilun ma hum, ɗan kaɗan na ho cikin su waɗanda kami waɗanda ke yin haka, masu ɗiba su basuwa saboda Allah, ɗan kaɗan na cikin su. Na'am. Fa kullum minan nafaqatil wajiba, dukkanin abin da an kai magana na ciyarwa ta wajibi, wa zakatil mafruda, da zakata farilla, dakhilun fi qawlihi ta'ala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dukkanin wannan ya shiga cikin faɗin Allah wa mimma razaqnahum yunfiqun, dukkanin wannan ya shiga ciki. Daga ƙarshe abin da zan ƙara jan hankalin mu shine mu ci gaba da addu'a. Abubuwan ba su da daɗin faɗi, ba a son ana faɗa kuma ba yadda za mu yi saboda baƙin ciki da damuwa, dole mu tausaya ma 'yan uwanmu. Na farko dai kakkumanta da sa babban malamin hadisi Malam Dr. Ahmad Bamfa, Allah ya ƙara ma wannan dattijo, Allah shi mai rahama. Wannan dattijo muna roƙon Allah ya sa yana cikin aljanna. Wannan dattijo ya ba sunnar Manzon Allah gudunmuwar da ba a zato, muna roƙon Allah ya sanya shi cikin aljanna madaukakiya, ita ce Firdaus. Abinda ya bari bayan Allah ya sa mu zuri'ar albarka. Abinda nake kira gare ku shine mu ci gaba da addu'a, kan mu ja da baya, Allah yana amsa addu'o'in mu. Amma abinda ya kamata mu sani cewa abinda ni faɗa ina nan a kai ne, ƙarya ta aka wa mutane, ba wani tsaro da ake ba mutanen arewa. Maganganun da duk kuka jan ana yi, na faɗa satin da ya wuce cewa maganganu na yaren 'yan siyasa ake biya, suna cewa ana nan ana lugudan wuta, ana nan ana wa su Turji lugudan wuta. A'a, su Turji suna nan suna wa mutanen arewa lugudan wuta, shi an magana ba wai ana yi masu Turji lugudan wuta ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya isan matalakawan da ake kashewa. Allah ya isan matalakawan da ake kashewa. Allah kana gani ga turjin daji nan da turuzan birni sun kawo muna ga wuya, Allah ka turmuje su. Allah ka isan ma al'ummar manzon Allah. Ya ku al'ummar musulmi, tsakaninku da Allah wannan bala'i ku dibi abin da ka faruwa anka, musamman mutanen Bukkuyum. Don Allah bai kamata mutanen arewa wannan bala'i bai kamata a ce shugabanni sun tausaya ba, amma abin da ka faruwa shugabanni ƙarya ɗaya annan suna wa mutane. Tsakani da Allah da kudancin Najeriya na a ce akwai Ibon na ko Anambra ko Ido an kawa mutane irin wannan kashin, wallahi da yanzu Najeriya wata magana akai, da yanzu ƙasa ta yi gum, amma kadiba kamar an kashe karnuka. Wai amma ka ji kaskanci, wai shi gwamnan Zamfara kaskancin ma da annan, wai abin da ma yake ƙoƙarin ya nuna mutum 36 na. Don Allah akwai cin amana al'umma irin wannan abin da yayi.
Akwai zalunci irin wannan abin da yayi? Allah ka isan ma mutanen Zamfara. Yanzu mutanen da sun ka taso sama da mashin 500 'yan ta'adda tare da tawaga, gugan mashishukan su, kura ta mashishukan su, wallahi lokacin da ana kai wannan harin, mutumin da ya kira ni ya kai mutum 10. Malam, don Allah kuna jin halin da muke ciki. Wani na kiran ka kana jin kugin mashin, kana cewa yayi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai ma garuruwa hari, a zo a kewaye gare a kunna mai wuta, suna ji ana halbi, an kashe mutum sama da 100, wai gwamna ya zo ya ce mutum 36. Allah ya isan ma waɗannan mutane. Me ya amfanin haɗin cewa an kashe mutane? Saboda in ma gwamnati tana sakaci, ta taso ta yi abin da ya kamata. Tsakaninku da Allah, in ana wa su Turji ruwan wuta, don Allah sun isa su zo su yi irin wannan ta'addancin? Ashe in gudu suka yi suna bi ɗan maɓoya har sun kai su hito su kashe mutum 100, wai an zo ana mutane ƙaryar banza, wai ai Turji ya matsu ya saka mutum 60 da kaza. Ƙarya kuka yi, sulhu kun kai da Turji. Waɗannan maganganun za su bayyana. Wani na iya cewa ai an samu wani daga wanda Turji ya sako. Me yasa ba a bari an kai hira da shi ba sai da an ka zo da shi gidan gwamnatin Zamfara? Kuma me yasa duk cikin mutanen da an ka sako ba wanda an ka bari yayi magana sai wannan? Wato ana son a maida mutane kamar dabbobi. Ya kamata ku sani shugabannin arewa, wannan bala'in in an gama da talakawa wallahi gare ku yayyo. In an gama da talakawa gare ku yayyo, saboda ba ku damu da rayuwar talakawa ba. Shugabanni na kirki in an taba talakawa bakin ciki ka damun su. Kuma wallahi babu gaskiyar magana kawan magana gwamnan Katsina, Allah ya saka mai da alkhairi. Me magana gwamnan Katsina shine kowa ya mallaki makami don ya kare kai ne. Gwamnati da ta tarayya da ta jihohi ƙarya ɗaya suka yi, ba wani abu da ake yi. Tsakaninku da Allah in gaskiya na jirage na cannawa su Turji ruwan wuta, to yaya an kai su Turji sun ka hito da sama da mashin 500, sun ka ci kilomita sama da 150, sun kai sama da awa 6 suna kashin mutane? Ina jirgin? Bai kamata jirgin ya musu ruwan wuta a kashe su ba? Sannan su Turji ɓoye suke. Wallahi faɗa da Boko Haram ya yi matsala sama da faɗa da su Turji. Misa saboda faɗa da Boko Haram faɗan sun kuru na ɓoyo su kai, sai dai a ce suna Sambiza su ɓoye su yi wuri kaza. Su Turji an san wuraren da suke. Wallahi ko jiya yan ta'adda sama da guda uku sun kira ni, yan ta'adda yaran Turji ko jiya sun kira ni suna yi min barazana, maganganun suna nan kuma na tura ma jami'an tsaro na basuwa, amma wallahi ba wani abu da an kai. Wallahi ba wani, duk wani wanda ya ce muku wallahi Turji ya matsu cikin wahala yake, wallahi ƙarya na. Turu zambirni sun ka ɗarme ma Turjin daji gindi, yanzu wani target na aka son a hito da shi. Bayan Turji ya yi ɓanna, ya kwashe dukiyar mutane, ya kashe maza, ya kashe mata, ya kashe yara, abinda anna ana so kuma turu zambirni su neman mai alhorma, sai a ce ai an yi sulhu da Turji, Turji ya gagara da a ci gaba da kashe mutane, an yi sulhu da shi. Don Allah wa zai kashe ubana ka ce ka yahe mai? Wallahi ƙarya na. Ku je ku bincika, in jahilci yayi muku ya ku tambayi malamai su faɗa muku. In ana son a yi sulhu da 'yan ta'adda, to ƙoƙari aka yi a biya diyar waɗanda an haka shi. Amma ka zo ka isko an kashe ubanka, an kashe uwarka, an kashe ƙannenka, an kunna ma gidanku wuta, wai gobe ɗai sai gwamnati ta kawo Turji, a yi mitin da shi gidan gwamnati, a yi mai jiniya, a yi komi, ya gaisa da sojoji, a ce ai yanzu shi ke. Wallahi ka san ƙarya ta baka bi a zauna lahiya ba. Saboda haka ya kamata mu sani Aliyu dan Abu Talib, na sha baku misali da hudubar da lokacin da an ka kai hari wani gari Anbar a cikin ƙasar Iraki, yanzu an ka zo an haka shi bayin Allah. Mutanen da an haka shi wannan lokaci ba su kai ɗaya bisa ukun mutanen da an haka shi yanzu ba, amma Ali ya taho yayi huduba ya shadda mutane, ya nuna ku tashi ku ɗofansa, bayyuwa ana kashe ku kuna kwance. Yanzu don Allah mutanen yanzu mutumin arewa sai an ce mai ya ɗo bindiga. Zauna ka don Allah jiran kake gwamnati ta yi sanarwa ta ce ka ɗau bindiga? Akwai sadda gwamnati za ta ce ka ɗau bindiga? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ka ɗau makami ka kare kanka, wallahi duk wanda ya taso ma, wace hanya Turji ya biyan mallaki makamai? Ba ku mamaki custom mu a nan Sokoto, custom sun kashe mutanen da wallahi ko gwamnatin jiha ba ta iya bada adadin su. Wurin mi? Saboda sun tsallako da shinkafa. Amma so nawa sun haka kashe wanda ya shigo da bindiga? Wai don Allah bindigogin da aka Turji shanu ka haihon mai su daji? Shanu ka haihon Turji su daji? Wasu turuza akwai cikin birni. Kuma ku diba wani abin kunya da gwamnan Zamfara yayi. Wai hitowa yayi yana hira da BBC, wai an je an ɗo map ɗin wurin da 'yan ta'adda suke, za a je a kai musu hari. Ka ce sako na haka ba 'yan ta'adda. Don Allah in an shirya za a zo a kai ma 'yan ta'adda hari, ya kamata a ce gwamnan jiha ya hito yayi bayani. Sun zo sun shirya za a je a kai, to su wawaye na da su zauna wurin da suke hakku zo ku kai musu hari. Ali ibn Abi Talib da an ka zo ƙasa a garin Anbar a cikin Iraki an haka shi mutane, ya zo ya ga halin da ake ciki, ya ce hadha ahu gamid qad balagat hailuhu Anbar wa qatala Hassanul Bakari wa azala khaylakum an masalihiha qad ballaghani anna ahadahum yadkhulu ila al-mar'ati al-muslima wal ukhra mu'akhada.
Fayanza'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha thumma sarafu wafirin. Ma nala rajulun minhum kalmun wala urika lahum damun walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadir. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi badilihim wa fashalikum an haqqikum fa qubhan lakum hina sirtum garadan yurma yugaru alaikum wala tugirun. Kawai sai ya kwashe da kuka kan da ka ce kwabo an zo an kamo waɗanda sun kai ta'addanci. Haka ya kamata a ce gwamnonin arewa sun yi, haka ya kamata a ce sarakuna sun yi, sarakuna sun yi zaman su, ƴan siyasa sun yi zaman su. Muna roƙon Allah ka duguje muna wannan demokuraɗiyya. Yace hadha ahu gamid, ga ɗan kabilar Banu Gamid nan, kada balagat hailuhu anbar, dawaki nai sun kai garin Anbar, garin ku na musulmi sun kai can. Me ya faru? Wa qatala Hassanul Bakari, sun kashe bakilin mu da a can da ake kira Hassanul Bakari. Wa azala khailakum an masalihiha, sun gudda dawakin ku da wuraren da suke, kamar gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto su ce wai me kuke jira, ga Turji nan ya kwaso tawaga da gabacin Sokoto ya taso ma Bukkuyum, don Allah ku taso mu yi ɗauki ba daɗi, mu yi su cin kwaɗi. Amma gwamna yana gwamnan house kwanci ne, wai sai da an ka gama kashe duk wanda aka kashewa, wai sai gwamna ya hito, wai hita zai yi shi artabo. Ya kamata mutanen Zamfara su bashi mugun kashi wallahi. Kamata ya cikin daren nan mutanen Bukkuyum suna cikin kugi, gwamna ya hito cikin daren ya kira komanda na Zamfara cewa me ya amfanin ka ga mutanen mu can, a sawo jirage mana a yi musu ruwan wuta a kashe su. Amma ya kwanci ne, wai sai bayan an mutu wai sannan zai na jaje. Wa azala khaylakum an masalihiha. Wa qad balagani, labari ya zo min, anna ahadahum, ɗaya daga cikin su, yadkhulu ila almar'ati almuslima, yana shiga zuwa ga mace musulma, fa yanza'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha, ya cire awarwarunta, ya cire yan kunnenta, ya cire mundayenta, kamar a samu mai alhurma sarkin musulmi ya ce labari ya zo min Turji yana kwasar tawaga ta cikin gabacin Sokoto, yana kwasar tawaga ta gefen Zamfara, su zo su ɗauki mace su cire awarwarunta, su cire mundayenta, su yi rafin ɗinta. Don Allah su Turji su yi rafin ɗin mata ko ba su yi ba? Shine fa yanza'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha summa sarafu wafirin, su koma lahiya lau kamar wanda su Turji sun kai ma mutanen Zamfara, sun kai ta'addanci, sun kauce ba a yi komi ba. Shine summa sarafu wafirin. Ma nala rajulun minhum kalmun, ba wani mutum da ya samu miki, ba a halbe kowa ba, ba a kashe kowa ba, sun kashe banza, sun ƙone dukiyar banza. Shine ma nala rajulun minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba a zubar da jinin kowa ba daga cikin su. Walau anna musliman mata min ba'di hadha atafan, da za a samu wani musulmi bayan jin labarin abin da an kawo mutanen Bukkuyum ya hwaɗi ya mutu saboda bakin ciki. Ali ibn Abi Talib ya ce ma kana indi, shine ma kana bihi maluman, bai zan abin zargi ba wallahi, bai zan abin zargi ba wani mutumin arewa ya ji bala'in da an kawo waɗannan mutanen ya hwaɗi ya mutu saboda bakin ciki, ba abin zargi ba ne, bal kana indi jadir, abin da ya shi a daidai. Kamar Ali yana shajja'a mutane, ku tashi ku dofansa, ku tashi ku, kamar a ce ku tashi mu shiga daji mu kama su Turji yadda sun kasa bindigogi mu saye, tunda gwamnati ba ta iya kare mu, an ki kare ku ha, an ki bari ku kare kanku. Kai fa wa ajaba min jiddi haula'i fi badilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanga ƴan ta'adda game da ɓannasu. In dai Turji na ta'addanci ya yadda ya kare mutuncin ta'addancin da yake yi, don Allah ya zo ya yi zina da mata, ya zo ya kashe mutane, ya hito da tawaga sama da mutum 500 su biyo Turji yana ta'addanci. A ce wai ina sojojin Najeriya, ina jami'an tsaron Najeriya, ƙwararrun mutanen da sun zo Saliyo, sun zo Sudan, sun zo Liberia, sun yi yaƙi, sun ƙware, a ce wani kaskantacce jahili wai Turji wai ya bata ma sojojin Najeriya suna. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Fa wa ajaba min jiddi haula'i fi badilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗannan mutanen, game da ƙoƙarin da suke wurin kare ɓannar da suke yi. Wa fashalikum an haqqikum, ku ko kun kare zuciyarku ta mutu, ba ku iya kare haƙƙinku saboda demokuraɗiyya ta yi muku mutuncinku, demokuraɗiyya ta yi muku matanku da ɗiyanku. Yau ana kaɗa gangar siyasa, wani ya tashi ya ce wallahi sai Matawallin Maradun ko ƙafa katako, sai Matawallin Sakkwato ko ƙafa katako, sai Janar Buhari ko ƙafa katako, amma ga ɗiya da mata da mutanen da masu rauni an ci mutuncinsu, bai iya tahiya ya kare mutuncinsu. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wa fashalikum an haqqukum, wa fashalikum an haqqikum fa qubhan lakum hina sirtum garadan yurma. Tir da ku yayin da kun ka zama target abin koyon halbi. Duk wani dan ta'adda da ya so bindiga da waya yake gwadawa da mutanen arewa, mutumin Sakkwato ko mutumin ina, ko Katsina ko Zamfara ko Kaduna, da ku aka gwada bindiga. Fa qubhan lakum hina sirtum garadan yurma yugaru alaikum wala tugirun. Ana kishin sai an ga baya gare ku. Yan siyasa sun ɗauko kwangila ta Yahudawa, ba su iya magana, an rahe musu baki da bashi. Don haka ana iya kashe 100 yau, gobe a kashe 50, Jibi a ƙone 40, ba su iya cewa komi. Sarakunan ku ba su iya magana, ƴan siyasa ku ba su iya magana. Wai kun kasa tashi ku kare kanku, ku sai da sauran damman da ba su ƙone ba, wallahi ku sai AK47. Idan kwamishinan ƴan sandan Zamfara ya tambaye ku, ku ce ya faɗa muku hanyar da Turji ya biya samu bindiga, ita kun kabi. Wannan shine ka'ida. Amma ina matsala take? Ina matsala take? Inda babban matsala take sai mu ce laqad asma'ata launa da tahayyan walakin la hayata liman tunadi walau narun nafahata biha ada'at walakin anta tanfakhu fir Ramadi. Laqad asma'ata launa dai tahayyan, saƙon da kake basuwa ka'i da saƙo launa dai tahayyan, inda waɗanda kake kira masu ruhi na da suna da kishin addinin su, kishin al'ummar su, wallahi da an yi an ƙare. Magana cewa wai gabacin Sokoto akwai wani ɗan iska da aka ce ma Turji, da magana ta ƙare, mutanen gari za su yi abgai su shiga a mutu dudduka. Amma launa dai tahayyan, inda masu zukata na kake kira, walakin laqad asma'ata launa dai tahayyan walakin la hayata liman tunadi, babu rayuwa ga waɗanda kake kira, ruhinsu ya hi karkata zuwa ga demokuraɗiyya. Inda gangar siyasa ta an hakaɗa za ka ji sun hito, amma yanzu ga matanmu da ɗiyanmu an mai da mata gwabraye, an mai da yara marayu. Walakin la hayata liman tunadi walau narun nafahata biha adaat, inda wuta ta kaka busa cikin ta wallahi da ta kama. Maganganun da kakai inda zukatan buɗe suke, wallahi da yanzu mutane sun yi wani abu in gwamnati ta kasi. Shine walau narun nafahata biha adaat walakin anta tanfukhu fir Ramadi, sai dai kana busa ne a cikin toka haɓi. Mene busa a cikin haɓi? Shine in ka shekara busa haɓi ba yadda za a yi ya tashi. In ka shekara maganganun abin da mutanen za su ce Allah dai ya sau, Allah bai sauwaka sai kun yi riko da sababi. In manzon Allah na tashi don ya kare mutunci ne, arna su taho za su cin mutunci ne Madina, ya hita da kai ne da Abubakar, kai sai da an haka zanin manzon Allah na kwancewa, Abubakar na mai sama manzon Allah zane ne, yana cewa Allah ba zai kunyata ka ba, yana roƙon Allah kuma ya hita hilin daga. Kawai za mu komo mu zauna makaryatan 'yan siyasa kullum su yi muna ƙarya, gobe su yi muna ta yau, jibi su yi muna, kai ku dibi abin bakin ciki. Kai walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin walakinna idza mitna bu'isna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Wallahi walau anna idza mitna turikna, inda dai in mun mutu shikenan daga duniya sai Kaduna, da wasu sun sha. Walakinna idza mitna bu'isna, sai dai inda matsala take, bayan mun mutu za a koma tayar da mu. Za a tayar da mu a yi muna mi? A yi muna tambayoyi, a yi muna tambayoyi bayan mutuwa ga dukkanin komi. A ce kai gwamnan Sokoto, kana mi an haƙo ni mutum 40 cikin mota, kana mi an ka zo aka so mai lalle an haƙo ni mutane, kana mi an ka isko mutanen Gwaranyo an kai musu kashin gila, mi abin da kai? Wallahi sai Allah ya ma wannan tambayar. Sai Allah ya tsaida gwatawallin Maradun ya tambaye shi, kana kwance gwamnan house, kana shan AC, an ka zo an hakewaye garin Bukuyum, an kawa mutane yankan kajin buki, ka hito da sahi kuma kai yi ƙarya. Abinda manzon Allah ya faɗi lisa wa mutane guda uku, ya ce akwai mutane guda uku waɗanda Allah bai yi musu kallon rahama, bai tsarkake su, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Cikin mutanen manzon Allah ya ce wa malikun kazzabun, shugaba maƙaryaci, mutum ya zama tataccen maƙaryaci. Kuma ya ku al'umma, ba shugabanni ɗaya ba, mu ma wallahi sai mun yi gyara. Ya kamata mu sani ana samun nasara na tare da kyaukyawan ayyuka. Ka yi aikin ƙwarai, ka roƙi Allah, ka riƙi sababi, ka hita, sai Allah ya ba da nasara. Amma bala'ukan da aka yi, wallahi ba yadda za a yi a samu nasara muna wannan halin. Talaka ya zalunci talaka ɗan uwa ne. Ka zo cikin kasuwan ne ka ga ya ake awon hatta gumi, ka zo ka ga buhu an kai buhun leda dafa shi aka yi. Don Allah, Allah na ɗauke muna musiba. Ku diba duk wannan bala'in da aka yi sati biyu da sun ka wuce cikin garin Katsina, wai saboda hauka da rudewa, wai an kai buki na naɗin sarautar ɗan Buhari. Don Allah an husata Allah ko ba husata Allah ba? Yau ko Janar Muhammadu Buhari ya ji labarin za a naɗa ɗana sarauta garin da kullum sai an kashe mutane, ya kamata shi yadda. Amma an kawa Allah izgili, an ka zo an ka tara mata da makaɗa, an ka yi kiɗe-kiɗe, an ka yi busa, an ka gwada ma Allah ba ka iya komi in kuma kana yi don shi an kawa Allah. Don Allah, Allah tsoron su ya kai da zai kawo zaman lahiya. Don haka haka sarakunan Katsina sun kasa idanu, an ka zo an kai naɗin wannan sarautar, musiba karuwa ɗaya ta yi. Nan Gusau da ake magana, kusa abin da ya faru yanzu, wanda jiha ta take haka, wai gwamnan Zamfara ya tashi ya taka kusa inda ya tayi, wai wurin kallon kokowa. Don Allah aikin mai hankali na kai wannan dodo dai ka ci amanar mutanen Zamfara. Yanzu mutumin da a cikin wannan bala'i, me ya kamata a nemi bayin Allah, mutanen kirki su yi ta roƙon Allah, a yi aiki aikace, wai ya bar jama'a ta yayi wurin kallon kokowa. Wai irin waɗannan na shugaba. To ku dawo nan Sakkwato.
Wannan satin da ya wuce kusa abin da ya faru? Duk wannan bala'in da aka yi kullum sai an kashe mutane Sakkwato. Wai gwamnatin jihar Sakkwato ta shirya ma wani kwamishinan ta kwamishinan hilaye da gidaje. Kusa abin da ta shirya mai? Wai buki na naɗin sarautar magajin garin Bodinga. Don Allah sun ci amanar mutane ko an ka zo an ka yi busa, an ka yi kiɗi, an ka cashe, an ka nuna ma Allah baka iya komai. Shi ko Allah ya huɗu sababi da yasa ya halitta. Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma badilan zalika zannu allazina kafaru. Allah ce ba mu talice sama da ƙasa ga banza ba, ba don wasa mun ka talice su ba, ba mun yi halittar sama da ƙasa don a zo a yi naɗin sarauta, a yi hawan daba, a yi kiɗi, a yi bushe-bushe ba, da manuha mun ka yi halitta don a kaɗaita mu da bauta, a bauta muna a ƙanƙan da kai. Allah ce tunanin a cashe a wala a yi wa da aka so, zannul ladina kafaru, zato ne irin na kafirai. Don haka ya ku al'umma dole sai mun gyara. Abinda a ƙarshen abinda zan ruhe muna, wannan bala'i ya wuce duk inda kuke tsammani. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Allah wada kawwa Samudawa da Adawa, Allah ka wasu turji irin wannan bala'i. Allah ka zubo musu turji ruwan musiba. Allah ka jarabe su da kaskanci. Allah yadda sun hakunyata mata da maza da yara da manya, Allah hakunyata su haka nan. Allah ka gwada muna turji ga hannu an kama shi. Allah ka gwada muna ƙarshen turji wanda ka gwada muna ƙarshen shukau. Allah turuzana nan cikin birni Sokoto, Zamfara, Katsina, Allah waɗannan turuzan Allah ka tona musu asiri. Ya Allah in mulki gare su Allah ka amshi mulkin su, in mulki suka nema Allah kakka ba su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.